أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu bibiya na a waɗannan zamammaki, na yi muku sallama ta addinin Musulunci a yau 17 ga watan Jumadal Akhira na shekara ta 1446 na hijirar Manzon Tsira sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda yake daidai da 19 ga watan Disamba na shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa ala nabiyyina wa alihi wa alaihi salam. Kamar yadda muka gabatar a zama ya gabata, zama biyu ya gabata dangane da a karatunmu da kuma nazarinmu a kan abin da ya shafi abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman bayan faɗuwan gwamnatin Assad, inda a tambayoyi suka yawaita kan cewa a menene yake faruwa, sannan kuma menene ya wajaba a wuyan mabiya Ahlul Baiti, musamman a ƙasar mu ta Najeriya. So na ɗan karanta mana ko kuma na ɗan babbayyana nazarori na a zama na ɗaya, zama biyu ne, wato zaman zai zama guda uku ne. A zama na ɗaya na yi ƙoƙari in bayar da wani abu da nake ganin shi a matsayin background information, wato wani abu wanda zai zamanto ƙarin bayani ne, wanda kuma shi ne zai bayar da sura akan shi ne zai zama asasi akan abubuwan da ke faruwa. Abu na biyu sai zamanto bayani ne akan abin da ya shafi wato fassara na abin da yake faruwa ɗin ta fuskar aƙida, musamman abin da ya ta'allaki ƙarewan zamani, da a cewa idan duniya ta zo ƙarshe menene zai faru. Inda tun daga na farko ɗin har na biyu na yi wani ƙoƙari nuna cewa a matsayinmu na mabiya Musulunci gaba ɗaya mun dace akan farkon duniya da ƙarshenta, na masu addini ne ma duka, duk wani mai addini, kai duk duniya ma an yi ana nazari, babu wanda ya tafi akan cewa duniya tana nan a yadda take haka. A kowa yana da imani da cewa duniya ɗin ta zo ne ta wata hanya ko ta wata. Mu masu addini mun tafi akan cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala shine ya halicci wannan duniya ɗin, kuma ya halicce ta da manufa. Saboda haka nan a yin addini ma yana ɗaya daga cikin fahimtar manufofin halitta, dalilan da suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci duniyar nan. Saboda haka nan muna ƙoƙari ne a lokacin da masu addini suke addini generally, wato masu addini da dukkan nau'o'in addinai suke addini, tunaninsu wannan addini zai amintar da su a lokacin da duniya ta ƙare. Mu Musulmai kuma mun tafi akan cewa babu abin da zai natsar da mutum ya kwantar da hankalinsa bayan ƙarewan duniyan nan, wato sai irin yadda ya rayu a wannan duniya ɗin. Ita kuma wannan duniya ɗin, tunda Allah ne ya halicce ta, to ya faɗi yadda za ta ƙare, kuma Musulmi sun yarda da zancen ƙarewar nata, zancen ƙarewar duniya Allah Subhanahu wa Ta'ala ne ya faɗa. To sannan kuma Musulmai sun tafi sun yarda, sun yi imani da cewa Dukanmu daga Allah muke, so zuwa Allah za mu koma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wannan duniya da za a naɗe ita gaba ɗaya tana da ƙarshe. Musulmi sai suka dace akan cewa ƙarshen duniya idan ya zo, zai kasance ne a ƙarshen, wato zai kasance adalci zai yaɗu a duniya gaba ɗaya bayan ta cika da zalunci. To sannan kuma wannan adalcin da zai yaɗu ne a hannun Imamul Mahdi mai dogon zamani. Sannan kuma shi ne a hannun shi ne Allah zai cika addini lokacin da Allah ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal kafirun. Haka ne, wato Allah subhanahu wata'ala shi ne wanda ya aiko da addini na gaskiya. Haka ne, ya saukar da Alƙur'ani kuma da addinin gaskiya, ya aiko da manzansa, arsala rasulahu, ya aiko da manzansa bil huda, da shiriya, wa dinil haqq, da addini na gaskiya, wato don ya wannan addini din ya zamanto yana galaba akan dukkanin wani addini, ma'ana duk hanyar tunani, duk wani nazari da ake da shi, to addinin Musulunci shine a ƙarshen duniya, to shine zai zamanto wato abinda zai yi galaba, zai zamanto duk wani addini. To sai a hannun Imamul Mahdi aka dace akan haka, liyamla al-ardu qistan wa adla ba'da ma muli'at zulman wa jawra, don Allah ya cika duniya da adalci bayan ta cika da zalunci. To yaya duniyar za ta cika da adalci? To wannan kuma juz'iyat na wannan bahasosi din shine musulmi suka yi da saɓani a kai, amma wani abu da suka dace a kansa dangane da Imamul Mahdi alayhi salam, na farko akwai zancen Dujal, sannan akwai zancen dawowan Annabi Isa ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam. Wayannan al'amuran guda biyu za ka ga musulmi suna maganganu da yawa a kansu tare da saɓaninsu, musamman akan abin da ya shafi Dujal. Yan uwa Ahlus Sunna za ka ga sun yi riko da Dujal fiye da komai, fiye ma da Sufiyani da Yamani da sauransu. Daga cikin alamomin ƙarshen duniya shine bayyanan Dujal, kuma a tabaka ta sharri ne yake. Mabiya Ahlul Bait alaihi salam, lamarin Dujal suna ma da saɓani a kai, bai da wani muhimmanci a gurinsu. Bincike a kan shi ba akan Dujal bai da zurfi da yawa, yan ruwayoyin da suka zo ba su da yawa, sannan ba su da nauyi. Waɗanda suka yadda da zancen Dujal da ruwayoyin da suka zo suka inganta su, idan suna sharhi a kansa suna cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda za su bayyana su share fagen bayyanan ba, wato Sufiyani. Sufiyani shine issue, Dujal ba issue ba ne. Wato Dujal kamar yana cikin irin su Al'abqa, irin su Shaisabani, irin su ne wasu sun ce ɗaya ne daga cikin waɗannan shine Dujal ɗin. Yana ramaza, yana misalta sharri, yana misalta rashin daidaito, yana misalta ɓata, yana misalta duk abin da yake wato ba alkhairi ba ne a ƙarshen zamani. Dujal a wurin 'yan uwa Ahlus Sunna. A wurin 'yan uwa Shi'a kuwa, to wannan makaramin alhaki ne idan aka kwatanta da zancen Sufiyani. Wato babu wata alama ta sharri wadda take ƙunshe da dukkan sharri kaman Sufiyani. To saboda haka nan duk wasu sharrori da za su zo, a'a, za su zo bayan Sufiyani, ma'ana za su zo kafin Sufiyani, to share fagen bayyanan Sufiyani ne. Idan Sufiyani ya bayyana, to wata alama ce wadda take wato mai ƙarfi. Kuma Sufiyani yana ɗaya daga cikin alama hatmi, saboda alamomin nan sun kasu kashi biyu. Saboda alamomi na bayyanan Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif sun kasu kashi biyu. Akwai alamomi waɗanda suke hatami, akwai alamomi waɗanda suke ghairul hatami. Wa'annan duk mun yi su, mun kuma ɗabbaka abin da malamai suke faɗan su a makaranta. To amma yau zan yi dunkulalliyar magana ne dangane da haka. Na faɗi cewa abubuwan da suke faruwa a Syria bai kamata muna a fassara su da abin da ya wuce ya nuna mana abubuwan da suka zo a cikin ruwa, ya ƙara fassara mana su sosai. Sannan kuma dama Syria ta kasance Sham Abin da ya shafi Syria, yankin Lebanon, yankin Jordan, yankin Palestine, wannan area gaba ɗayan shi yana da ambato a cikin ruwayoyin musulmi gaba ɗaya, yana kuma da samuwa a cikin tarihin musuluncin nan tun daga bayyanarsa. Abubuwan da suka faru wanda na bada musalsali a kansu, wanda suka dinga samun asali daga Syria ko kuma daga Sham, sun zama shaida, rayayyen shaida akan abubuwan da nake faɗa da hujja. To sannan ƙarshen duniya kuma al'amuran da za su zo su ringa faruwa duka za su faru ne a Gabas ta Tsakiya. To idan suka kuma inda za su faru ɗin, to za ka ji ambatan Sham ya zo da yawa a ciki. Na yi alƙawarin zan karanta wasu abubuwa don a gane wannan magana. Daga ƙarshe kuma sai in rufe gaba ɗaya waɗannan dirasat nawa da karance-karance da bayyana fahimta ta da waɗannan lamura gaba ɗaya, sai rufe su da shawarwari zuwa ga 'yan uwa mabiya Ahlul Bait, musamman waɗanda suka dinga aiko da tambayoyi don su zamanto sun zama bayyanannu. Idan muka koma a ɗaya daga cikin littafin da muka karanta tare da 'yan uwa za su tuna, Al-Mahdi al-Maw'ud, Durus fi Tarikh al-Imam al-Mahdi wa Alamat Zuhurihi, wato Mahdi da aka yi alƙawarinsa, sannan darussa akan tarihinsa da kuma alamomin bayyanansa. To za mu ga sun shata mana al'amura guda biyu waɗanda suke muhimmai dangane da bayyanan Imam al-Mahdi alayhi salam: al-mawqif al-am min alamati zuhur, wato gamamman matsayi dangane da abin da ya shafi waɗannan alamomi na bayyanan Imam Mahdi. Mimma la shakka fihi anna hunaka tashabukan da'iman bayna mas'uliyatayn asasiyatayn. Ina cewa a shafi na nawa ne yau, shafi na 149 na wannan littafi, yana cewa daga abin da babu shakka kai akwai shiga juna ko da yaushe a cikin lamurra, a cikin irin nauyin da ya hau a manya-manyan nauyayyaki guda biyu waɗanda suka hau kan masu jiran Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, wanda a gani na tambayoyin nan sun zo ne a bisa unwanin cewa mene, a bisa unwanin cewa mutane suna intizarin Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, suna son su shakhasa mawqifi akan wannan. To na ɗaya, gamamman ɗaya daga cikin waɗannan gamamman mas'uliyoyi da alhakoki na asasi guda biyu yana da alaƙa bi adam mas'uliyatin an zuhur bi sura mubashira, bi suratul mubashira, bi suratihi mubashira. Yana da alaƙa da yanda mabiya Ahlul Bait, ya kamata a fahimci wannan sosai. Ina lafiya lau injiniya, Allah ya saka da alkhairi. Wato mu ba mu ne muke da mas'uliyya akan ta kai tsaye akan a bayyanar Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu. Mu abubuwan tambaya ne akan share fagen bayyanar Imam al-Mahdi. Saboda haka intizari kala biyu ne: akwai intizari wanda yake ijabi, akwai intizari wanda yake salbi. Akwai kirdado da jiran Imam al-Mahdi wanda yake mai kyau, akwai mara kyau. To irin jira da ya kamata mai kyau shi ya kamata mu fahimci haka nan ala kulli hal. Amma shi asalin zuhurin bayanar Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif sha'ani ne daga sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sha'ani ne daga cikin shi sha'anin imami din. Masaniya akan haka kamar masaniya ne akan ranar tashin alƙiyama. Allah kaɗai ya san ranar da za a yi tashin alƙiyama, babu wanda yake da ilimi akan ranar tashin alƙiyama sai Allah. To haka nan ranar da, wato lokaci, actual lokacin da Imam al-Mahdi zai bayyana, wannan Allah ya ban makansa sani. Na ɗaya kenan. Wato al'amari na biyu na asasi dangane da wannan mas'uliya din shine share fage dan bayanan Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala sharif.
Wanda ya kamata ya zamanto ya ajiye mai jiran Imam al-Mahdi kamar Imam al-Mahdi zai bayyana ne gobe. Ko da yaushe mutum ya zama yana jiran haka nan. Wannan wata mas'uliyya ce wadda take ta koyaushe, wadda ya kamata ya zama to ko da yaushe tana nan. Wato ma'ana mabiyin Ahlul Baiti mai jiran Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif ya kamata ya zamanto cikin wannan kirdado din kamar Imam al-Mahdi da zuwa gobe. Saboda haka nan yana cikin waɗanda suka tanaji kansu, ko da Imam al-Mahdi ya bayyana in suna nan, to ba za su zama cikin masu ƙaryatawa ba. Wal iyazu billahi, ba za su zama cikin wanda Imam al-Mahdi zai yaƙa ba, ba za su zama cikin wanda za su noƙe Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif ba. Za su zama cikin waɗanda za su yi tafa'ul su kuma fahimci Imam al-Mahdi ya bayyana, saboda za a samu ƙaryatawa da masu ƙaryatawa idan Imam al-Mahdi ya bayyana. Da haka nan malaman nan a shafi na 150 suke cewa min al-wadihi anna wahidatan min muhimmati alamati zuhur, bayyanannen abu ne cewa daga cikin wato muhimman abubuwa dangane da daga cikin muhimmai daga alamun bayyanar Imam Mahdi annaha tushakhisu lana zalika alwaqt, cewa suna shakhasa mana, ba fa gaya mana lokacin ba, suna shakhasa mana lokaci ne, kuma suna shiryar da mu cewa idan fa lokacin ya yi to mu zama cikin shiri, hatta la tada al muntazirina liwahdihim, ta yanda a sanda nassosi ba za su bar masu jiran Imam al-Mahdi suna zaune cikin cin gashin kansu ba tare da wata alama ba. Ta'akuluhum juyushul fitan, ta yanda kowace fitina ta zo za ta iya laƙume. Saboda ɗaya daga cikin alamomin bayanin Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala faraj sham shine kasratul haraj wal maraj, kasratul fitan, yawan fitintunu, yawan tashe-tashen hankula, to sannan kuma da yawan saɓani tsakanin masu riƙo da gaskiya da tsakanin masu riƙo da musulunci gaba ɗaya, da kuma musamman masu bin Ahlul Bait alaihi salam. Za su yi saɓani da yawa a lokacin nan. Saɓanin zai kai ga da sai 'yan tsiraru ne za su tsira daga saɓanin. Haka farwayo suke faɗa. Bala'o'i da raziya iri-iri za a zo a yi tagarbuli ne, a yi tankaɗe, a yi rairaya. Saboda haka in kun san ma'anar tankaɗe da rairaya, kamar yadda Amirul Mu'minin ya faɗa a lokacin da ya samu halifanci, suka zo suna mashi mubaya'a, suna ta murna, suna farin ciki bayan shekaru da dama sun wuce. Imam alaihi salam ya musu huɗu ba yake cewa la taqrabulanna gharbalatan, lalle za a tankaɗe ku tankaɗewa, za a rairaye ku rairayewa, na ƙasa zai dawo sama, na sama zai koma ƙasa, za a juya ku irin juyin tukunya idan tana tafasa. Akwai wasu mutane da ba sa tare da mu za su shigo sahun mu tafi tare, akwai wasu mutane da muke tare da su za su koma baya su ƙaurace mana. To irin wannan ɗin wani misali ne na nau'o'in fitina da tankaɗe da rairaya da za a yi. To a lokacin a ƙarshen zamani baya zuwa haka nan, har sai an tankaɗe an rairaye mutane, a imanin muminai ya tabbata clearly. Wato an ce Bahaushe yana cewa ba a san tuwo ba sai ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. To miyar za ta ƙare a lokacin, a nan za a gane maci tuwon na haƙiƙa. Da haka nan irin riƙonmu da nau'in bayyana intizari mai kyau shine zai amintar da mu a irin waɗannan fitintunu ɗin. To amma dai kuma ruwayoyi da suka zo suka yi mana magana su ma, to su ma za su taimaka mana wurin mene, wurin rage tendency ɗin faɗawa mu cikin irin wayannan fitintunu ɗin. Wa ma alaina, ba abin da ya rage mana illa an nuraqiba hadhihi al-kharita, sai mu lura da irin wannan kharita ɗin, irin wannan map ɗin da imamai suka kawo mana. Mata ma tatabaqa zaman wal makan fi ahdathihim, duk lokacin da zamuna da wuri suka dace haka ne da abubuwan da suke faruwa a wannan zamuna ɗin da wannan wuri ɗin, to amkana na nara kam na qatarib, za mu iya hangen cewa ya zuwa wani haddi ne muka kusa da lokacin bayyana, wa kam nabta'id, ko kuma a'a ya zuwa wani haddi ne muka yi nesa ne yau mai zuhuri sharif, daga ranar bayyana Imam Mahdi.
Wa mata man tafa hadha tadabuq, duk lokacin da aka rasa wannan tadabukin na makani da na zamani, to fa inna ayya hadithin an zuhur, yana zai zama duk wata magana akan bayyanar Imam al-Mahdi kalamun min duni dalilin wa burhan, zai zama wata magana ce babu hujja kuma babu burhan, babu dalili. Imamai alaihi salam lam yadhkuru makanan, ba su ambaci wani guri nashi ba, wala haddadu zamanan, ba su haddade iyakan lokaci ba, bi surar takhlu min hadafin, ta yadda babu manufa ba, yuwaddu utra hadhihi al-kharida, ta yadda zai bayyana a tsaikokin wannan map nasu. Sun faɗi a cikin map ɗinsu da bayanan da suka bada a yadda zai ba a mai intizari sura, to sun ƙoƙarin bayyana malamih waɗanda mai lura, ina fata ana fahimtar wannan sosai, wanda mai jira zai zama ya lura da haka. Wale haza, don haka nan fa inda na nalhaz anna alama, don haka za mu lura da cewa wannan alamomi din min hazihi zawiya, ta wannan fuska din, tanqasimu ila qismai, ya kasu zuwa gida biyu ne. Al awwal minha huwa alladhi yabta'idu an asar zuhur, na ɗaya shine wanda ya ne santa daga lokacin bayyanar Imam Mahdi. Wal qismu thani minha, ɓangare na biyu kuma, huwa al qismu muta'alliq bil alamat al khassa, shine sashen da ya ta'allaka da alamomi na musamman bi asr tamhid al mubashir, da zamanin da yake share fage na bayyanar Imam al-Mahdi kai tsaye. A gane, wa qad rubita ba'daha bi ba'd, to an kulla sashen su da sashen su, wancan din yana da inda yake fara da inda yake karewa, alhali wannan ma yana da inda yake farawa da inda yake karewa. Kama ashara al-imam alaihi salam, kamar yadda imami ma'sumi alaihi salam yake cewa tsarin alamomi ɗin nan tsari ne, nizamun tsari ne, ka nizamul kharaj, kamar tsarin abin da zan kira da jigida. Haka nan shine kharazu, wato ma'ana jigida wanda aka riƙa daga ko wuri ne mai kala-kala daban-daban, ko duwatsu ne mai kala-kala, ko murjani wanda ke ɗauko shi a sa kala-kala daban-daban. Jigida dai shine sunan da ya fita, yatba'u ba'dahu ba'dan li ba'd, ko kuma ba'dahu ba'd, wanda sashin suna bin sashi. To don haka nan ruwayoyi sun zo sun haddada wasu gurare, sun haddada wasu zamuna wanda suke suna janye duk wani shakka kuma tare da dukka a tattare da su. Akan haka ne abin da ya hau kanmu shine a nan wurin mu yi tarkibi akan ɓangare na biyu na ruwayoyin alamomi, ɓangare na biyu na ruwayoyin alamomi, wato ɓangaren da suke da irtibaɗi mubasharatan da zamanin Imam al-Mahdi alayhi salam, don ya zamanto mun ɗauka. Na ce zan karanta mana hadisai ne guda biyu, to bari mu zo alamomin bayanan Imam al-Mahdi sun kasu kashi biyu, ta fuskar hatamiyya da rashin hatamiyya, wato ma'ana ta fuskar ko shakka babu, wato ba makawa, akwai alamar da ba makawa sai ta bayyana, sai ta faru. Akwai kuma alamar da take tare da sharaɗi, sharaɗinta idan ya tabbata sannan alamar za ta tabbata, idan sharaɗin ya kori alamar ba za a ganta ba. To saboda haka ɓangare na biyu shine za mu haɗa hankalin mu akai. Ɓangare na ɗaya wanda yake tattare da sharaɗa, to wannan fa ina magana a makon da ya gabata ko kuma a saman da ya gabata, na bayyana abubuwa guda biyu da na ji da kuma ra'ayoyina. Na ɗaya dangane da bayanin Sheikh Asad Qasir, ya yi magana da mutane kan abubuwan da suke faruwa a Syria. Na biyu, na ji wani malami ya naƙalto zancen ɗaya daga cikin maraji, ɗaya daga cikin manyan malamai da maraji na Najaf wanda ake kira da Sheikh Yaqubi, yana faɗin cewa dukkan alamomi ma sun bayyana tun ɗaruruwan shekaru, amma sharɗa ne ba su tabbata ba. Kenan kaga alamomi masu sharɗa su ne ba su tabbata ba. Haka ne? To saboda haka sharaɗin bayyanan Imamul Mahdi jalla ta'ala farajahu sharif, to su ne sai sun tabbata a wancan nazari din, wanda yana da wuyan fahimta sosai idan ba ka saurari laccocin daga farko har ƙarshe, kuma ba zai zama lacca ɗaya ko biyu ko uku ba, ba za ka fahimci wannan maƙta ba. Yana da wahalan fahimta cewa alamomi sun bayyana tun shekara ɗaruruwa da suka wuce, saboda haka sharɗa ne ba su tabbata ba.
Saboda haka wannan yana da ɗan wahalan fahimta. Ala kulli hal, akwai alamatul mahtuma, akwai alamat ghairul mahtuma, alamomi waɗanda suke ko shakka babu a kansu, akwai kuma alamomi waɗanda suke wato ma'ana suna da sharuɗa, wancan ba su da ba wani sharaɗi sai sun faru. Haka ne, alamatul mahtuma hiya alamat daruriyatul wuqu, wato alamomi mahtumai su ne alamomin da suka zamanto ko ba makawa sai sun faru ko ta halin kaka. Haka ne, wa min khilalaha yumkinu al-jazm, kuma ta wayannan alamomi din za a iya samun tabbas bi anna zuhur al-imam al-mahdi, cewa bayanan Imam al-Mahdi qad tahaqqaqa, ya tabbata. Idan muna magana kan zuhuri, akwai bambanci tsakanin zuhuri da qiyami. Imam al-Mahdi zai bayyana don ya aiki ne, to aikin shi shi ake kira qiyamul mahdi. Bayyanansa daga fakuwa kuma shi ake kiran shi zuhurul mahdi. Guda biyu ne, akwai lokaci, akwai fasila tsakanin guda biyu, sai ya bayyana wani lokaci tukuna kafin kuma ya aiwatar da aikinsa. Haka ne. To saboda haka nan a gane irin wannan, akwai in muna magana ne akan bayyana, ba mu magana akan alƙiyam, akan yunkurawan Imam Mahdi da aikinsa. Saboda haka nan sai ya bayyana, bayyanan kuma sai lokaci, sai ta yi lokaci kafin mene, kafin zancen aikinsa ya kuma tabbata. To daga cikin wayannan alamomi, ruwayoyi sun sassaba actually, saboda yawan ruwayoyin. Abin da zan ambata a nan, bana ɗaya daga cikin mutanen da suke iya ta haƙiƙi akan abin da ya shafi ingancin ruwa ko rashin ingancin ruwa a ƙa'idar mazhabin Ahlul Bait, saboda a ƙa'idar karatu makarantar Ahlul Bait, cewa hadisi kaza ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne yana faɗawa ƙarƙashin ijtihad. Ta iya yiwa wata ruwaya ka iya gane ingantacciya ce saboda ba ta da alaƙa da al'amura masu wahalan a fahimta. Haka ne, ila mutawatira ce ta inganta, amma wurin fassarar ta ma bayan ingancin, wurin fassarar ta ma za a dawo. To saboda haka nan ba na magana yanzu a halin yanzu akan abin da ya shafi mene, akan abin da ya shafi ingancin waɗannan ruwayoyi. Ni ba na muhallin da zan iya inganta, sannan kuma ba na ɗauko littafi, ba na kuma karanta abin da yake bayani akan ingancin ruwayoyin. Da haka nan kasancewar saɓanin ruwayoyin, wani malami yana iya ganin wannan ruwayar ta fi inganta akan wannan. Sannan a gane muna da usulul arba'a a cikin ruwaya, wayannan su ne tushe. Haka ne, hadisi mainly ya kasu kashi biyu, suna ganin kashi uku ne, ya danganta daga irin yanda irin bahasin da ka bi. Akwai hadisi wanda yake mutawatiri, shine a'lad darajat na ruwaya, shine an kalli tabbacin an ruwaito wannan kenan, shine inda mutane da yawa waɗanda yake mustahili ne su haɗu akan ƙarya suka ruwaito wannan ruwaya din, ana kiranta ruwaya mutawatira a addini, haka muke kira. So duk wani hadisi wanda ya zo ta irin wannan siga muna kiran shi hadisi ne mutawatiri, wanda hanyoyin waɗanda suka faɗe shi a dukkan ɗabaƙat na marwaitansa suka zamanto sun yawaita ta yadda ba zai yiwu ba su haɗu a ƙarya. Wannan mutawatiri kenan. To sannan kuma a can ƙasa kuma akwai hadisul ahadu. Shi hadisin ahadu shine hadisin da adadin da shi kuma ko mutum ɗaya ko mutanen da ba su kai mutawatiri ba, ba su kai ma hadisin da ake kira mustafidi ba. Akwai hadisi mustafidi. Hadisi mustafidi shine wanda yake da adadin marwaita ba su kai yawan mutawatirin hadisi ba, amma kuma suna da yawa, sun fi ahadu. To saboda haka su ma suna da nasu hukunci da nasu nau'o'i wanda ake hukunta kowanne. Sannan akwai hadisul ahad wanda su kuma ruwaitansu ba su kai yawan mustafidi ba, balle su kai mutawatiri. Kaga nau'i na uku kenan. To duk a zo ana ce maka hadisi sahihi ne ko hasani ne ko wane ne, to yana cikin hadisul ahadu ne. Hadisul ahadu ne shine ya kasu, wato hadisin da ɗaiɗaiku suka rawaito shi. Saboda haka nan duk ana kallon masajen da suka rawaito hadisi ne. To shine yake zo a yi bincike a kan shi, wanda ya cika sharuɗa Wanda malaman hadisi suka sa suka kuma yadda da shi, to wannan shi ake kira hadisi sahihi. Wanda bai kai haka ba shi ake kira hasani. Wanda bai kai martaban hasani ba shi ake kira muwaththaqi. Wanda bai kai darajar dukkan ukun nan ba shi ake kira da'ifi. A nan fa dukka kuma ku sani su ne usulul arba'a ɗin da nake taɗi mu a mazhabin Ahlul Bait. Hadisi ko hasani ne, amin, ko sahihi ne, ko hasani ne, ko muwaththaqi ne, ko da'ifi ne. To wannan ɗin duk suna da rabe-raben su: hasanul li zatihi, hasanul li ghairihi, sahihul li zatihi, sahihul li ghairihi, sannan muwaththaqin ina da nashi ɓangarorin, sannan kuma haka nan kuma da'ifi wajen nau'o'i 30 da wani abu ne na hadisi da'ifi, ya danganta daga malami. Na gaya muku wannan. Duk wannan ana zance ne akan wanda yake ce na ji na ji wayannan mutanen isnadin hadisi waɗanda suka ruwaito hadisi, na ji na ji. Duk bayan an gama wannan baya nufin cewa kuma wannan hadisin ba magana a kansa. Hatta a da'ifi wanda shine mafi darajar na ƙasa, akwai wanda za a aiki da shi. Nau'i ɗaya ne aka yadda da cewa ba za a aiki da shi ba, hadisi mawdu'i, shine can ƙasan ƙarshe wajen 30 da wani abu ɗin, shine na ƙarshen da watsar da shi ake wannan, wato ƙagaggen hadisi. To amma sauran hadisai ana aiki ne a kansu, wasu ana zubar da su, ba wani na karɓan wani, wani baya karɓan wani, haka nan. To sannan kuma a hadisi dan an ce sahihi ya cika sharuɗa da zannin kuma sai kuma dole ya aiki da shi. A'a, wani lokaci aiki da shi yana zama muta'azziri, saboda ka faɗi gaskiyar masu ruwayan shi ne, kuma gaskiyar masu ruwayan shi a bisa ƙa'idoji na addini waɗanda suke malamai a'a sun dace aka haka. A barkan mu kare, Allah ya saka. Nima ina ƙarin godiya ina a masu Malam Muhammadu fatan alkhairi da sauran yan uwa waɗanda suka bayyana. To wannan kenan a gane a ilimin hadisi. Don haka nan ba ni da alhakin cewa hadisin da zan kawo ko ne zan kawo sahihin hadisi ɗaya ƙashin kaina, sai abin da malaman suka ce sahihin hadisi ne. To kamar wannan ruwaya ɗin sun inganta ta da yawa daga cikin malaman da na san na karanta wannan al'amari, kama cikin littafin Gaiba na Sheikh Tusi, kama cikin littafin Gaiba na Sheikh Nu'mani, za ga sun inganta hadisan. Malaman da suke nakaltowa ma da yawa suna ingantawa. Haka ne. To shine suke cewa wasu daga cikin ruwayoyin fa fi ba'd ruwayat annaha khamsu alamat, a cikin wasu ruwayoyi cewa alamomi ne guda biyar mahatumat wanda ko ta halin kaka sai sun bayyana. To shi ne wannan hadisin na Umar bin Hanzala wanda yake cewa sami'tu Aba Abdullah, na ji Abu Abdullah yana cewa ya qul khamsu alamatin qabla qiyamil qa'im, alamomi guda biyar ne kafin yunƙurawan qa'im. As-sayhatu, haka ne, wannan sautin da za a ji shi daga sama na mala'ika Jibrilu wanda zai sanar da shi mahadi din. Kar wannan mu ɗauka cewa da an ji wannan sautin an gama kenan. A'a, shi ma wannan sautin kuma akwai wani sautin shaiɗan wanda kuma shi ma zai bayyana. Idan aka ce wannan mahadi ne min ahli Muhammad, ya ce shi kuma wannan Uthmaniyun ne, haka ne. To amma ba fa Usman bin Affan ba ne kawai ya ɗauka haka nan, wani Usman ne daban wanda a maganan shaida nan shi kuma zai bayyana a wancan lokacin, shi ma lokacin nan za a yi shi kuma yana ɓangaren Sufiyani ne. To yake cewa ɗaya daga cikin su as-saiha, na biyun su as-sufiyani, na ukun su al-khasfu bil baida, wanda shine zai ajalin Sufiyani, wannan girgizan ƙasa, wani lokacin an kira da az-zilzalu al-baida, kimanin kilomita 20 daga wajen Madina manzon Allah, inda Sufiyani zai zo da nufin zai tafi, zai fito daga Madina ɗin da zan zai shiga Madina, har ma zai ɓanna Madina. To da nufin zai shiga, zai tafi Makka inda zai haɗu da Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. To anan ne zai ci karo da Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, anan kuma za a gwabza a wasu ruwayoyi din. To sannan kuma a ƙarshe girgiza zai zo da wani irin alhasb, shafiya da za a zo a shafe inda suke gaba ɗaya. Wa qatalan nafsu zakiyya, sai kashe annafsu zakiyya. Shi kuma annafsu zakiyya shine wane?
Annafsu zakiya suna ne ko laƙabi ne? Ma'ana suna ne ko sifa ne? Idan sifa ne, yana da suna ke na musamman, ana ɓoye sunan shi. Imamai alaihi salam a cikin lokacin da suke ambatan alamomin bayanan Imam al-Mahdi suka ɓoye sunaye, saboda kamar yadda al'amarin ya zama to ɓoyayye, to haka na abin da ya shafi bayanan Imam al-Mahdi da mazajen da za su Imam, musamman mazajen da ba sa, saboda jabahohi ne guda biyu muke da su: akwai jabhatul haqq, akwai jabhatul batil. Haka ne, akwai ɓangaren gaskiya, akwai ɓangaren ɓanna. To waɗanda suka zuwa ɓangaren gaskiya, wannan ba su da matsala, ana ɓoɓɓoye sunayensu. Saboda mene? Ana ɓoye lamarinsu saboda ainihin maƙiya a koda yaushe suna neman su ajali. Sashi Imam al-Mahdi din ai har ma ana neman shi a lokacin da ya faku tun yana ƙarami, kan haihuwansa ma sai da aka ɓoye. Haka ne. To saboda haka nan muna da ɗan gidan Imam al-Hassan, Nafsu Zakiya, wanda wannan ya riga ya shahada tuni, ba shi ake taɗi ba. Don haka nan wani Nafsu Zakiya ɗin ne. To shin sunan shi ne ma Nafsu Zakiya wannan ɗin? Shi ma dai daga zuriyar Imam Hassan ne alaihi salam yake, daga zuriyar Imam Hassan ne. Za a kashe shi, kuma yana kira ne zuwa ga Imam al-Mahdi, yana daga tutar Imam al-Mahdi ne. Za a kashe shi bainar rukun wal maqam. Haka ne, a tsakanin maqamin Ibrahim da kuma rukunul yamani, a ɗan tsakankanin nan, a nan wurin za a yi ajalinsa. To idan lokacin da za a yanka shi, da za a kashe shi, to ɗaya daga cikin alamun bayanan Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala faraja sharif. Sannan akwai al-Yamani. Al-Yamani mutumin Yaman ne asalinsa, ko a'a mutumin Iraki ne? To wasu malamai suna sharhi kamar Sheikh Jalal Sagir yana yin sharhin wannan hadisin al-Yamani ɗin a cikin littafinsa Alamatu Zufi Alamatu Zuhur, ban manta ba. To zaka ga yana bayyana cewa ainihin yana zaune ne a Iraki. Saboda haka nan zancen al-Yamani asalin kakanninsa ne, ma'ana kakanninsa sun zo daga Yaman ne. Wasu kuma sun ce a'a, asalin ma mutumin Yaman ne. Haka ne, amma kuma mandikar wannan jidalin gaba ɗayansa Iraki ne, da tashin hankalin nan a Kufa ne, a Iraki ne. Saboda haka na wa qatl nafs zakiya wal yamani, wannan su ne alamomi guda biyar. Haka ne, za mu samu wannan a cikin Sheikhul Kulaini ya fitar a cikin Alkafi. Haka ne, a juz'i na 8 shafi na 310. Sheikhul Saduq ya fitar a cikin Kamaluddin. Duka wa'annan littattafan sun wuce shekara 1000. Kamaluddin wa Tamamun Ni'ima a shafi na 650. Wasu ruwayoyi kuma sun ambaci wa'annan alamomi guda biyar ɗin, amma tare da saɓanin alamomi ɗin, in banda istisna'in Yamani da Sufiyani. Su waɗannan duk ruwayoyin sun faɗe su, Yamani da Sufiyani. Wata ruwaya daga Umar bin Hanzala daga Abu Abdullahi Sadiq alaihi salam, ita ma ta zo tana cewa qabla al-qa'im khamsu alamat: as-Sufyani wal Yamani wal Marwani. Kaga Sufyani da Yamani da Bamarwani. Wa Shu'aib bin Salih, akwai wanda ake kira Shu'aib bin Salih. Wa kaffun taqulu hadha hadha, da kuma wani hannu wanda zai ce kaza kaza. Wannan ruwaya din an kawo ta a cikin at-Tabari na Dalailul Imama a shafi na 487. Tabari na yan Shi'a, ba na Ibn Jarir Tabari ba shi ba. Akwai ɗabarin yan Shi'a, akwai ɗabarin. Wasu daga cikin ruwayoyin sun ƙara da fitowar Khurasani daga Abi Basir, riwaya wanda yake fiqa ne, daga Abi Abdullahi Imam Sadiq alaihi salam qala qultu lahu, ya shi Abu Basir yake cewa na ce man shi Imam Sadiq alaihi salam: ju'iltu fidak, Allah ya sanya nufin sa gare ka, mata khurujul qa'im, yaushe qa'imul mahdi zai fito? Fa qala, yake cewa Aba Muhammad, ya kai baba Muhammad, inna ahlu baitul la nuwaqqat, mu Ahlul Bait ba ma waƙatawa, ba ma sa lokaci. Waqad qala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya ce kadhabal waqatun, masu sanya lokaci sun yi ƙarya. Ya Aba Muhammad, inna qaddama hadha al-amr, kafin wannan al'amari ya faru, khamsu alamat, akwai alamomi guda biyar. Ulahunnan nida, Fi shahr Ramadan. Na farkon su za a ji kira a watan Ramadan, shine wanda kowa ko ina duniya zai ji cewa Imam al-Mahdi ya bayyana, wannan shine Imam al-Mahdi, a fita zuwa gare shi. Wa khuruj Sufyani, da bayyanan Sufyani, wa khuruj al-Khurasani, da bayyanan Khurasani, wa qatl nafs zakiyya, da kuma kashe nafs zakiyya, wa khasfun bil baida, da kuma girgiza da share makiya da za a yi a cikin albaida. Wannan menene wannan kenan? Yana nan a cikin Ibn Abi Zainab an-Nu'bani a cikin littafin Al-Ghaiba a shafi na 301. A wasu ruwayoyi din akwai abin da ke nuna masu alamomin guda shida ne, kamar ruwayar Abu Hamza Thamali, wanda ya zamani da Imam Zain al-Abidin salamullahi alaihi, ya zamani da Allah da Imam al-Baqir da Imam Sadiq. Qala qultu li Abi Abdullah, ya ce na ce ma Imam Abu Abdullah Sadiq alaihi salam, inna Aba Ja'far, lalle baban Ja'far Imam al-Baqir alaihi salam, kana yaqul, ya kasance yana cewa, haka ne shi Abu Hamza Samali, khuruju Sufyani min al-mahtumi, cewa bayyanan Sufyani yana daga abinda ba makawa a kansa, wan nida'u min al-mahtumi, sannan kuma wannan yayi kuwa da za a yi daga sama yana daga abinda babu shakka kai, wa tulu'u shamsi min al-maghrib min al-mahtumi, haka fitowar rana daga gabas yana daga mahtumi, wa ashiya'un kana yaqulu ha min al-mahtumi, da wasu al'amura da yake faɗa cewa babu shakka sai sun faru. Faqala Abu Abdullah, sai Imam Abu Abdullah yake cewa wa ikhtilafi bani fulan, bani fulan haka ya faɗa a cikin ruwaya ko a'a masu ruwaya ne suka sakaya saboda abin nan, koko a'a shi Imam Sadiq din ne ya sakaya. Wannan duka akwai zantuttuka, idan kuka zo a lokacin darussa za ku ji zantuttukan maluma akai, da kuma saɓanin 'ya'yan wane, 'ya'yan wane, wato daga cikin gidajen mulkin nan wanda 'ya'ya ne a Gabas ta Tsakiya duka. A ga yanzu muna da iyalan wane, iyalan wane, iyalan wane, za a ce 'ya'yan wane. Idan ka ɗauki irin su Kuwaiti za ka ga Al Sabah, in ka ɗauki irin su Saudiya za ka ga Al Saud, in ka ɗauki na Al Maktum za ka ga Al United Arab Emirates, za ka ga Al Khalifa, za ka ga Al Al za ka ga. Saboda haka su ne 'ya'yan wani. To saɓani a tsakaninsu sai ta kashe juna zai faru. Wa qatalan nafs zakiyya min al mahtum, kashe nafsu zakiyya na daga abinda ba makawa akan shi. Khurujul qa'im min al mahtum, sannan fitowar qa'im yana daga Imam al Mahdi, yana daga al'amarin babu shakka. To ba duka ana son a kawo ruwa wani ma na gaya muku zan kawo. Wato ina son ne in ce abubuwan da ke faruwa a Syria zai maka wahala ka fassara su da wayannan al'amura, zai maka wahala. Hasashe ne kuma wanda idan aka samu wata ƙofa wadda za a iya linkin ɗinta da haka nan, to za kuma a samu ƙofa wadda kuma hakan zai zamanto ba zai yiwu ba. Amma dukkan abubuwan da ke faruwa a Syria zai nuna mana mene? Zai nuna mana fassarar wa'annan ruwayoyi, kuma za su zamanto ko ta wata hanya ko ta wata suna da alaƙa da mene? Da al'amarin da na bayyana Imam al-Mahdi ya jallahu ta'ala farajahu sharif. Amma ba za su sa muwakkata ba, ba za su sami iya sanya lokacin bayyanan Imam Mahdi ba. Idan kun ji wani yana bayyana lokacin bayyana Imam Mahdi, to a gaskiya fi sabilillahi yana da matsala, kamar yadda manzo Allah ya ce kazabal waqatun. Sannan akwai kuma alamomi wanda suke gayar mahtuma, waɗanda suke su kuma suna buƙatar sharuɗa kafin su faru. Haka ne, kamar hadisin Fadl bin Yasar daga Abi Ja'far Imam Sadiq alayhi salam yana cewa inna min al-umur umuran mawqufa wa umuran mahtuma, cewa kan wani al'amari akwai al'amuran da suke suna da sharuɗa, akwai kuma al'amura waɗanda suke mahtuma. Wa inna Sufyani min al-mahtum alladhi la budda minhu, amma zancen Sufyani yana da al'amuran da babu makawa a kai. Sheikhul Mufid ya abbara ma hakan da mushtarata, haka ne, a can da yake cewa min jumlata hazil ahdas am mahtuma wa minha mushtarata, ce a cikin irin wannan al'amuran, fare-faren al'amura ɗin, akwai abin da ba makawa kansa, akwai kuma waɗanda suke da shar'i. Wallahu a'lamu bima yakun, Allah kadai ya fi sani, ji Sheikhul Mufid wanda aka yi shekara ta 400 bayan hijira, ya ce Allah kaɗai ya fi sanin abin da zai kasance. Wa inna ma zakarnaha ala hasbi ma thabata fil usul.
Mun ambata ne kan abin da ya mun ambaci haka ne kadai kan abin da ya tabbata a cikin usul na hadisai, wa tadammana al atharul manqul, kuma hadisai waɗanda suke manqulai suka zo suka tabbata. To daga nan kuma sai zancen abin da ya shafi al'amura wato waɗanda suke gaira hatami ya zo. Wannan wasu daga cikin sahabban Imamu As-Sadiq sun ruwaito yana cewa qultu lahu ma min alamatin bayna yaday hadha al'amr, menene babu wata alama ne akan wannan lamari? Qala bala, ya ce akwai kuwa. Qultu ma hiya, ce menene? Ce halakul abbasiyyin, akwai halakar abbasiyawa. Nan ma akwai hadisai da suke magana halakar abbasiya. Kar ka ɗauka abbasiya da suka kori umayya suka kafa daula, a wasu abbasiyawan ne kuma aka yi ta'abirin su, wanda ta'abirin nasu shi ma malamai sun yi sharhin su. Wa khurujus sufyani, akwai bayanan sufyani, wa qatalan nafsin zakiyya, kashe nafsin zakiyya, wal khasf al bida wa sawt min as-sama, da kuma girgizar ƙasa da za a baida, da kuma sauti daga sama. Wa qultu ji'iltu fidaka khafu an yadula hadha al-amr, yake cewa Allah ya sanya nufin sa gare ka, ina tsoron wannan al'amari ya tsaura, ya yi tsawo, saboda shekara dubu kenan ake da ɗari nawa, dubu da wajen 300, shekara wajen 1300 ake wannan magana din. Faqala innama huwa ka nizam al-kharas yatba'u ba'dahu ba'dha, ya ce kamar ai al'amarin kamar tsarin jigida ne wanda wato sashe shi na bin sashe. To wannan yan uwa idan muka zo gaba ɗayan su za mu ga dama na ce muku zan kawo muku wasu ruwayoyi irin wayannan. Akwai ruwayoyi irin su al-abqa'u, al-ashabu, ash-shaysabani da sauransu. Yan uwa da suka halarci zaman makin da muka yi a masallaci lokaci mai tsawo sun shaida za su tuna kuma abubuwan da muka faɗa wannan lokacin. Wannan ma littafin da na ɗauko shi muke ɗabbaƙawa, yana ɗaya daga ciki, shine wani ƙarshe da muke ɗabbaƙa shi, ban ma kammala ba. To sannan kuma akwai bahasi akan ramziya da waƙi'iyya. Shin abin da lafazzan wayannan ru'ayoyi suke faɗa na Imam al-Mahdi ya bayyana da takobi da sauransu, abin da ya shafi albarazin haka da wanda aka faɗa nau'i ne na dabbobi waɗanda suke ɗaukan kayan yaƙi, inda ake ɗora musu kayan yaƙi a wancan lokacin, to sai ya kira su da barazin. To da su ne in Imam Mahdi ya zo kuma zai yi yaƙi, alhali duniya ta riga ta canza, yanzu ana taɗin su nukiliya, ana taɗin su makaman ƙare dangi ne, ko ni ina ƙaro dangi, ƙare dangi na, ana taɗin jiragen saman yaƙi daban-daban, ana taɗin igogi, ana taɗin rokoki, ana taɗin al'amura da dama. Duniya yanzu idan har wasu masu shekaru za a ƙara su nan gaba da yawa, Allah kaɗai ya san fasahar kusan kullum gudu take yi. Saboda haka waɗanda suke ganin ramziya ne sai suna cewa wayancan ruwayoyin ramzi ne, saboda haka dan duka kowanne suna ƙoƙarin su fassara ruwayoyin da wani ramzi. Sai dai idan suka fassara su da ramzin da suka rayu da shi a lokacin su, idan wannan abin ya wuce, lokacin shi ya wuce, to shikenan sai ya zama to ramzin su bai fassarar su bata zauna ba. Wanda suka zo daga baya kuma za su fassara shi da wata alama din. Haka ne? To saboda haka na a wayanda kuma suka ce da haƙiƙa, suka ce Imam Mahdi zai bayyana takobi da haƙiƙa. Saboda haka nan shi tunda da mu'jiza zai bayyana, a salamullahi alaihi, ya kokin gaba ɗaya za su zamanto zai galaba a kansu da makaman da suke irin makamai ma irin outdated, irin ma ba na yanzu. Amma shi ma wannan babu reality a ciki, fuskantar ko da akwai mu'jiza, akwai karama, akwai tallafawa daga Allah subhanahu wataala. Allah na tallafa ma masu rauni, muna gani a yau. Amma za ka ga su ma suna mallakar nau'o'in makamai, ko da babu ranar da aka ce ana yaƙi tsakanin ƙarya da gaskiya tare da tawazunin da ya zama daidai. Kullum ƙarya tana gaba ta wurin tanajin mayaƙa da tanajin makamai, kullum ƙarya ita take gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk yaƙoƙinsa tun da lokacin da ya hijira daga Madina, daga Makka zuwa Madina, tun daga yaƙin Badar zuwa su Uhud zuwa yaƙin Mu'ta, yaƙin wani, dukkan waɗannan yaƙoƙin kusan yaƙoƙi 20 da wani abu da manzon Allah ya kusa a cikin su, za ku tarar da su dukkan su babu ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tanajin shi da kayan yaƙi da tanajin shi na mayaƙa ya daidai da Mene ya daidai da na waɗancan mutanen. Saboda haka nan kenan tsaka-tsaki na fassarorin wayan al'amura ɗin, akwai ramziya ɗin a gefe, sannan akwai haƙiƙa a gefe. Saboda haka nan duka guda biyun, idan aka haɗa tarjamomin guda biyu, aka haɗa fassarorin guda biyu, to lokacin nan zai zauna. To kenan muna da ruwayoyin bayyanuwa wanda babu shakka a kai. Muna da ruwayoyin alamomin bayyana Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Amma kamar yadda na gaya muku, akwai ruwayoyi da suka zo da alamomi hatmi wanda ko shakka babu kuma tsakaninsu da bayanan Imam al-Mahdi a ciki, saboda a ikhtilafin Rubhan ɗin nan a Sham yana ɗaya daga cikin alamomi waɗanda suke mene alamomin Imam sharuɗai, wato saɓanin kayan yaƙi da faɗace-faɗace da za a yi a ina, a Sham, Syria. Saboda haka yana ɗaya daga cikin alamomi waɗanda suke ba sa cikin waɗannan ma cikin ruwayoyin nan. Amma ana taɗin cewa za a samu takubba daban-daban waɗanda za su yi yaƙoƙi jabhat daban-daban masu yawa. Kuma za ka ga wasu suna iya ƙoƙarin fassara abubuwan da ke faruwa kan sharan fagen wani al'amari ne mai kaman da haka. Wato kenan an shimfiɗa Siriya yanzu, an buɗe ta, saboda haka ta zama saha wadda ɓangarori da dama za su zo suna yaƙoƙi a ciki. Sai kafin nan ma an yi wani misali ya bayyana inda ɓangarori da dama suka yi ta faɗa a Siriya, suka yi ta kashe juna, suka yi ta yaƙar juna. Ɓangarori yan Nusra ne, yan wane ne, wannan Hay'at Tahrir Sham ɗin nan, Da'ish ne, wane ne, duk sun bayyana a Siriya. Saboda haka nan sai idan har ka hangi wani malami ya yi hasashen saboda ruwayoyi da yadda da su, kuma ya zama muhaƙƙiƙi ne, mai ta haƙiƙi ne, abubuwan da ke faruwa a Siriya yanzu suna iya haifar da wani abu da zai zo a baya, ba abin mamaki ba ne. Amma zancen Sufiyani yana da, to an ce fa da tutar Sufiyani da Khurasani da menene da kuma Yamani wanda suke cikin hatami, wayannan guda uku, tutocin nan guda uku, guda biyu suna taimakon haɗin Imam Mahdi, na kuma Sufiyani shi kuma daga zuriyar Banu Umayya ne zai bayyana, kuma a Sham zai bayyana, kuma zai ɓanna da yawa, zai kisa ba ƙanƙanuwar kisa ba. Sannan kuma Imam Mahdi ne zai yi maganin shi a ƙarshen zamani. An ce wannan tutocin guda uku duka, tutar Yamani da tutar Sufiyani guda biyun nan, waɗanda za su, wannan zai taso daga Khurasan, Khurasan ita ce mashayar ta yanzu, wannan zai taso daga Yaman, haka ne, duka za su yi gudu kuma zuwa ina? Zuwa su taimaki Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Yanda ka san yanda ruwaya ta siffanta gudun su da rige-rigen su, yanda ka san dabbobin rige-rige, yanda ka san dabbobin sukuwa, haka za su yi da gudu cikin sauri za su, kuma za su taimaki haddin Imamu, za su kira ne zuwa ga haddin Imam. Amma kuma ruwayoyin sun bayyana cewa za su bayyana a shekara ɗaya, a wata guda ɗaya, a rana guda ɗaya. Shekara ɗaya, wata ɗaya, rana guda ɗaya. Sannan daga bayyanan Sufiyani zuwa bayyanan Imam al-Mahdi wata 9, wasu ruwayoyin sun faɗa a cikin shekarar ne Imam al-Mahdi zai bayyana. Sannan daga kashe nafsu zakiya bainar rukun wal maqam zuwa bayanan Imam al-Mahdi jallahu ta'ala faraja sharif sati 2 ne, haka ruwayoyi suka faɗa. To idan ka ɗauki ruwayoyin nan gaba ɗayan suka yi aiki a kansu, to za ka tarar da cewa yana da wahala ka fassara abubuwan da ke faruwa a Syria kan cewa tutar Sufiyani ce wannan da ta taso yanzu a Syria. Zai wahala, ma'ana ba zai yi haka ba. Na farko dai an yi tauƙeti, haka ne, saboda an faɗi cewa a the same shekara huɗu, haka ne. To ko kuma a ce wane Khurasani ne, wane Yamani ne, wannan ma shi ma malamai sun kore, sun ma hana haka na. To saboda haka nan nake kiran mabiya Ahlul Bait alaihi salam a cikin ƙasar mu, su ma kansu shiga wannan, kar kuma su bari su ruɗu da irin wannan ɗin, amma kuma kada su bari a mamaye su. Saboda haka nan idan sai zamanto a buɗe suna karanta abubuwa daidai, wannan yana buƙata su thakafantar da kansu, yana buƙatar su ƙara sanin mahadawiyya sosai, kuma su samu littattafan da suka kamata, ko kuma su yi nazarce-nazarce da tambayan malaman da suke nagartattu ne, waɗanda suke kuma ƙwararru ne akan wani al'amari ɗin, Don su aje su a siratul mustaqim. Don haka nan na zo a kiraye-kiraye na wani abu da tahalili na ya ƙunsa, wanda kuma masu tahaliloli da dama ba sa kallon wannan, wanda kuma ni ma na jinkirta shi ne saboda ina son in kira jama'a mu zuwa wannan. Shine unsurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kar mu je inkisari, kar mu je an ci mu da yaƙi, kar mu je an bi dan Siriya ta faɗi, kar mu ji mun. Unsurin Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan wannan zantukan da ake, Allah subhanahu wa ta'ala ake zance. Allah subhanahu wa ta'ala ake zance. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala nan ya riga ya tanadar mana wannan. Mun san ka'idar cewa wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe na muttaqai ne. Mun san cewa Allah ya ce kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Wato ba a ƙa'ida ta Allah subhanahu wataala ba a karanta adadi da tanaje-tanaje na abokan adawa, na maƙiya, saboda wannan ya sa ka ji kai ma alaman an yi nasara a kanka. Ba a yi nasara a kanka ba. So nawa ana samun yar fi'a kaɗan ta yi nasara a kan fi'a mai yawa? Ku da ku ya haƙuri, Allah na tare da masu haƙuri. Haka ne, wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Ku ne madaukaka a sama in kun zama mene, in kun zama mu'mini. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya ba da hanyar da ake maddadawa har ake taimakon Falasɗinawa. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ina nan. Babu ranar da wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto baya nan. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala yana nan, to ba mu da wani menene, ba mu da wani abun khaufi, ba mu da wani abun tsoro. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Haka ne, don haka nan mabiya Ahlul Bait alaihimus salam kada su ga maƙiya sun yi dandazo ko ta ina su ce na samu sakanmu, ai da alama da duk lissafin lissafin mu ya koma muna kallon mun koma da dukkan nasara yana tattare da tanaji ne kadai. Kar mu manta da abin da Alkur'ani ya kawo mana a cikin wacce sura ce, a cikin na jin suratul Shu'ara ne, aya ta 62. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu zancen Annabi Musa ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam. Falamma tara, a lokacin da ya debo bani Isra'ila, falamma tara jam'ani, lokacin da ɓangarorin biyu suka ga juna, Annabi Musa gaban shi ruwa ne, bayan shi makiya. A lokacin da banu Isra'ila suka ga mutanen Fir'auna ta baya kuma gaba ruwa ne, ba inda za su je. Qala ashabu Musa, sai mutanen Musa suka ce inna lamudrakun, an cin mana, an fi ƙarfin mu yanzu. Kala, ku duba zancen da Annabi Musa ya ce, kalla inna ma'i rabbi sayahdini, Ubangiji na tare da ni, kuma ubangijin nawa zai nuna min mafita. Sun mafita, Allah ya masa mafita ko bai masa ba? Wannan mafitan ba da ita suka Allah subhanahu wataala ya ce mishi ya buga sandan sa ruwa ya ɓare gida biyu musu hanya. To kullun ka'idar kenan, inda ba ka tsammanin mafita nan Allah subhanahu wataala yake kawo mafita. Allah subhanahu wataala ba a defeating ɗin shi, kuma ba a defeating ɗin mutanensa. Ba a iya makirci ta nasara kan Allah subhanahu wataala, ba a iya makirci ya nasara kan mutanen Allah subhanahu wataala. Saboda haka nan kan mu manta da unsurin Allah subhanahu wataala na ɗaya kenan. Saboda haka nan yanda Allah subhanahu wataala tun farko ya kare wannan mazhaba din, ya kare mabiya Ahlul Bait alaihimus salam tun kaman ana tsuntsunce su ba bakin komai suke ba, har suka zama yanzu ana iya jin su ko ina a duniya, har ya zama to yanzu musulunci ɗungun ana fatan nasarar shi ne a hannunsu. To Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙyale su haka nan ba.
Na'am, wane ya shahada, wane ya shahada, wannan mun riga mun saba. Alasna alal haq, ba kan gaskiya muke ba? Alaina akbar ya ce ma Imam Hussein alayhi salam, alasna alal haq ya abati, ba kan gaskiya muke ba? Na'am, akan gaskiya muke. Yake ce idan la nubali waqa'na alal maut am waqa al maut alaina. Kenan ba za mu damu ba, mutuwa ce ta zo ta faɗo mana ko kuma mu ne muka faɗa mutuwa. Saboda haka nan mumini ba da wani abin takaici. Saboda haka nan a waɗanda abin da Siriya ta kare ta hana dangane da abin da ya shafi muminai da kuma abin da ya shafi ta taimaka wurin kariya ga muminai, Allah subhanahu wa ta'ala yana iya sanya Syrian, the same Syrian, ta ci gaba da wannan aikin, yana iya kuma sai buɗe wasu hanyoyi. Jamhuriyar Musulunci tun farko dole ya zamanto ta yi tunanin wata rana irin wannan al'amarin zai iya faruwa. Wannan al'amarin da ya faru, mitin ne da aka yi shi tsawon shekara guda, matakai ne da aka dinga ɗaukar shi don a cire gwamnatin Assad gaba ɗaya daga cikin wannan tunanin zuwa wancan tunanin. Long time aka daɗe ana yin wannan shirye-shiryen. Jamhuriya ta gano shi shekaru aru aru, har ita ta gaya ma mene, har ita ta gaya ma Bashar al-Assad. Wasu ruwayoyi na kammala na gaya muku sun nuna cewa mene, sun nuna cewa Bashar al-Assad shi ne fara ma rauni a gaban al'amura ɗin, wanda na ce ni dai a ganina da kuma fahimta ta zai nesa a ce haka, saboda Bashar al-Assad har zuwa ƙarshe ana kwaɗaitar da shi akan al'amura daban-daban, amma kuma ya kasance ya ƙi karɓan wannan har zuwa a lokuta na baya-bayan nan, ya ƙi karɓan abubuwan da suke kwaɗaitar da shi. Amma ya zo ya rasa sojoji, saboda haka nan ya kuma tabbatar da cewa an riga an kawo wani matuƙa wanda shi kaɗai yake kan hanya. Saboda haka babu bai da abin da zai maimakon ya sa a yayyanka, a yi tagaddama, a yayyanka, ci gaba da yayyanka mutanen Siriya, ana kakkashe su, a mai da Siriya a fagen fama cikin sauƙi, ya sauka daga mulki ɗin ya bar musu kayansu. Saboda mene? Saboda mutanen Siriya su sha su tsira. Ɗaya daga cikin fassarorin kenan, musamman waɗanda suke goyon bayan Siriya. Na'am, akwai kurakurai wurin, ni kaina na iya hangen kurakurai wurin hasashen al'amura na irin Bashar al-Assad, da kuma an kai wani haddi na tsoratar wanda aka dinga yi masa, wanda wala Allah wasu nau'o'in tsoratarwan ko nau'o'in kwaɗaitarwan bai iya ƙetare su ba, da kuma wala Allah wasu daga cikin mabiya Ahlul Bait alaihim salam suna fassara abubuwan da ke faruwa wurin ƙoƙarin a bayyana shi Asad ɗin a matsayin ko shine ashabu ko shine ma abqa'u. Ala kulli hal, ko ma dai menene suka ɗauke shi, ma'ana fassara shi ta wata siga wadda za ta mai da shi ɗaya daga cikin rumuz na da wasila kaɗai na bayanar Imam Mahdi, wanda kila bai yi imani da haka nan ba a cikin tafiyarsa na alawiyanci. Wala Allah duk za su yi tasiri. Wannan kuma abin da zai zo nan gaba shine zai fassara mana. Ma'ana duk wayannan hasasosi ne, amma dai muhimmi shine kar mu manta da unsurin Allah subhanahu wataala. Na ɗaya. Na biyu, kada mu manta da cewa muna da mas'uliyya a lokacin Gaibatul Kubra, tun daga lokacin da aka yi ta na shekara 329 bayan hijira har zuwa yau. Akwai abin da Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif ya tsara mana, ya shata mana, ya kuma ɗora mu akan cewa lokacin da baya nan ga inda za mu je mu ɗauki shiryan mu, ga kuma inda za mu je mu samu maraba. Saboda haka nan ina ta'akidi sosai akan iltifafi a bayan marja'iyya rashida, wadda marja'iyya rashida ita za ta fassara mana al'amuran da suke tahowa, suke faruwa daidai a cikin addini. Haka ne, wato fassaran addini shine fassara wanda yake nagartacce, ingantacce, insha Allah. Wannan ta wannan ɓangaren kenan. Ta ɓangare na gaba kuma sai addu'o'i. Kada mu rafkana da yin addu'o'i Ga malamanmu, ga yin addu'o'i ga al'ummanmu, ga yin addu'o'i da musulunci da musulmi gaba ɗaya. Falasɗinawa duk su ake ma'ana a matakin farko. Su ne ake neman a ga cewa duk wani goyon baya da suke samu da duk wata kariya da suke samu daga wajen mazajen da suke samun ta, to dakatar da ita, a yanke wannan gudunmuwa da wannan taimako da ake ba su. Amma ba a isa a raba mu da yi musu addu'a. Dama mu menene muke in ba addu'a ba? Mu biya Ahlul Baita da kwanan nan ma muka gane shi an cin gaba da me muke in ba addu'o'in ba? Menene namu ba addu'o'in ba? Addu'o'in shi kaɗai ne abin da muka iya. Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad.